Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Abubakar Abdulsalam Muhammad, wanda aka fi sani da Baban Gwale, daga nan birnin Kano, kuma yana cikin makusanta na Dr. Sheikh Malam Lawan Abubakar Shu'aibu Triumph, wanda ake ta magana ta wannan dambarwa da ta faru a kansa. To, abin da yasa zan yi wannan maganar shine bayan an yi zama da majalisar shura wanda ya faru a ranar Litinin ɗin nan da ta gabata, 13 kenan ga watan 10 shekara ta 2025, wanda za mu ce 20 ko 21 ga watan Rabi'u Thani 1445 Hijiriya, abubuwa da yawa sun faru. An yi zama tsakanin kwamitin shura da Malam Lawan, wanda ya zo da 'yan rakiya mutum uku, da kuma 'yan jarida wanda kamar yadda muka gane cewa adadinsu ya kai 15, suna wakiltar gurare daban-daban, sannan kuma da ragowar ma'aikata wanda samuwarsu zai ƙara tabbatar da aikin ya yi cika, zuwa su jami'an tsaro da sauransu. To, ba abin mamaki ba ne kowace jarida ta yi take da ya dace da manufofinta da kuma hanyar da take bi wajen isar da labarai na cewa ga abin da ya faru. Amma abin da muke so shine ya zama abin da labarin ya kunsa ya zama ya tabbatar da abin da shine hakikanin abin da ya faru a wannan zaure da aka yi na zaman tattauna da Malam. To kuma alhamdulillahi, a hatta 'yan jaridu da muka ga sun yi caption, sun ɗauki wani abu da a tunaninmu ya ci karo da abin da mu muke sa ran gani. Kuma yawanci ma ba ma magana sai in mun ga kamar mu da muke ganin cewa Malam Lawan wani abu aka kirkira daban wanda yake shi abin laifi ne a kankin kansa, sai kuma aka ɗauko nasa aka ce nasa haka yake, nasa ne wannan abin. Shi kuma izo ya ce a abubuwa ne guda biyu, ga wancan abin da aka kirkira, ga kuma nasa. Shi ba ruwansa da wancan wanda aka kirkira, nasa daban. Kuma nasa nan ya faɗa ne da dalilai, ga dalilan kowane dalili, ga littafi, ga takarda, ko da za ku je ku sake dubawa. Shi ne abin da Malam Lawan ya yi, wanda tabbas da wancan abin da aka kirkira shi ne Malam Lawan ya ce na yadda shi ne, to da ya yi kuskure, ya yi laifi. Amma har ya gama, in ma ya ga an sauka da kan layi, ca yake cewa a fadawo asali. Shi fa wannan abin da aka yi kirkira shi ma fa bai yarda da shi ba fa, domin abin da aka kirkira din in aka fassara shi zai iya bayuwa zuwa ga cin zarafi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi ko ba wanda yake nufi ba, gashi ya faɗi wanda yake nufi. Mutum ko makiyinka ne, in har ya haka, to ka ban masa shi a yadda ya faɗa. To mun jaridun da suka zo suka ɗauka da yawansu sun yaɗa, to da zafi-zafin abin, wa'anda muke ganin kamar abin da suka faɗa zai hidima ne ga ra'ayin wa'anda suke kishiyanta ra'ayin Mallam, mun faɗakar ta inda ya kamata a faɗakar ba tare da zagi ba. Mun bayyana ijtihadin mu cewa mu ba haka muka so ba. Shikenan an ya huce. To sai ranar Talata, Talata 14 ga wata, mun saurari shirin Inda Ranka na Freedom Radio, sai muka ji muryar ɗaya daga cikin membobi na kwamitin shura, Professor Ibrahim Mai Bushira hafizahullah, wanda a ciki ya yi wa'insu kalamai wa'anda gaskiya kalaman mu ba su yardar da mu ba, ba mu kuma ji daɗinsu ba. To muke so mu ɗan nusar da mutane, musamman mutanenmu da kuma sauran mutanen da suka saurari abin. Idan na naɗi kalaman daidai, ga abubuwan da yake cewa: duk abin da aka karanta na karance-karance ba su muka zo yi ba, abin da muka zo nema yarda ya yi kuskure ne na usulubin yadda ya gabatar da waɗannan maganganu. Kaga a nan ya yi amfani da Lamirin mu, wanda a zahiri abin da za mu fahimta su 'yan kwamitin shura na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu daga cikin abin da na ciro a cikin maganarsa, yake cewa amma maganar ya gamsar da shura da bayane-bayanansa, duk malaman duniya idan sun taru ba za su gamsar da shura wannan maganar daidai ba ce. Wallahi duk malaman duniya kaf in sun taru, balle kuma malaman Kano. Kaga magana cewa ya gamsar da shura, ya ƙara wa shura bayani, san bata taso ba. Gaskiya ba a gamsar da shura ba. To, wannan maganganun da ya a matsayinsa na memba na kwamitin shura, tare da girmamawa, mutum ne wanda sanin da shi mutum mai kima da mutunci, malamin jami'a mai kima da mutunci, tsohon shugaban sashe mai kima da mutunci na Islamic Studies, wanda ubanmu ne a shekaru kuma ubanmu ne a gwagwarmaya ta da'awa. Tun sanin tun tasowa mu mun san shi a fagen da'awa. Amma wannan abu da ya shafi matsalar da mutane suka dare tsakanin mu da muke ganin cewa wancan abu da kuka kirkira kuka ce an taɓa ƙimar Annabi sallama da shi, mun yadda in dai aka yi shi to an taɓa ƙimar Annabi sallallahu alaihi wasallama. To amma shi Malam Lawan ba wannan abin yayi ba kwata-kwata, ba abin da ya daban, abin da kuka kirkira kuka ce an yi daban. Kuma mun sani cewa mabiya kasakasai ne waɗanda watakila a cikin zuciyarsu akwai fusata da haushi, sai suka kakkalato, wanda da za a bibi kowane malami a canja maganarsa fuska za a iya kalato irin waɗannan abubuwan ko abubuwa marasa muni. Abin takaici mu ta ɓangaren mu a fahimtar mu shine da wata matsalar ce daban ma ba matsalar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kamata ya zama shine subject matter da kai zaka zo ka ɗauko ka gina wasu abubuwa bisa fahimtar ka ce an taɓa wannan ɓangaren ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamata a kiyaye janibinsa, a kimanta shi, a girmama shi, a mutunta shi. Shi Malam Lawan, Allah ya ƙara masa lafiya, ya tabbatar wa da kwamitin shura, kuma duk duniya ta ji akan cewa shi fa ba wa'annan maganganun da ake cewa kwata-kwata baya tare da su, ba su ba, shi ga maganarsa kuma ga dalilinsa na magana, kuma aka lazimta masa ma sai ya faɗi magabata akan maganar, ya faɗa gwargwadon iko. To, implication na maganar Malam Mai Bushira ya kamata mu kalle ta ta ɓangarori daban-daban. Ɓangare na farko, shi kwamitin shura gwamnatin Kano ce ta kafa shi ƙarƙashin Ministry for Religious Affairs domin ya dinga bata shawarwari akan waɗansu abubuwa da suka shafi addini, kuma ya tabbatar da cewa komai yana tafiya ƙarƙashin ƙa'idoji na addinin Musulunci da sauran dai abubuwan da aka yi mandating ɗin kwamitin da shi. Kuma kwamiti yana da shugaba da jagora. Tunda aka kafa kwamitin shura ba a taɓa miƙa masa wani aiki wanda ke da matuƙar haɗari da al'umma hankalinsu ya karkata zuwa gare shi irin wannan aikin ba. To kwatin da haka ne, to ya zama wajibi a ce an yi wa kwamitin addu'a akan Allah ya sa ya aikinsa lafiya, domin abin da muke sa rai shawarwarin da zai ba wa gwamnati za su taimaka wa gwamnati wajen ɗaukar matakin da zai tabbatar da zaman lafiya da adalci. To kamar yadda muka sani, kowane kwamiti akwai ayyukan da ake tasking ɗinsa da su, ake ɗora masa. To shi an ɗora masa ya saurari waɗannan ƙorafe-ƙorafe da kuma counter ƙorafe-ƙorafe, kuma ya yi. Sannan in ya gama ya tace, kuma ya tace gwargwado. Sannan ya gayyaci Malam Lawan ya bashi isasshen lokaci domin ya faɗi me yake nufi. Malam Lawan ya faɗi me yake nufi. A wajen bashi isasshen lokacin ne ma aka yadda cikin adalci na kwamitin shura inda mai wata tambaya don ma'anar maganar Malam Lawan ta fito ƙarara yayi, wanda a nan mafiya yawan waɗanda suka yi magana, musamman waɗanda suka yi tambayoyi ga Malam Lawan, waɗanda suke wakiltar ra'ayin da kaji ka tabbatar da su ma sun gamsu da cewa waɗannan maganganun ɓatanci ne. To ƙarshe Malam Lawan duk suka masa tambayoyi ya amsa, waɗanda zai dawo da su kan abin da ya fahimta shine sai ya dawo da shi, magana ta ƙare. Abin da ya rage yanzu shine kwamitin shura Zai rubuta rahoton zama kuma ya miƙa wa gwamnati tare da shawarwari na abin da ya kamata gwamnati ta yi, matakin da gwamnati ya kamata ta ɗauka. To a ƙa'ida, idan aka yi kwamiti kuma ya zama kwamiti yana ɗauke da wani aiki mai haɗari irin wannan, to baya halatta ga wani daga cikin 'yan kwamiti ya fito ya yaɗa abin da kwamiti ya isa zuwa gare shi, idan dai ba shine shugaban kwamitin ba ya yaɗa shi officially, ko shine sakatare ko mai magana da yawun kwamiti, ko kwamiti ya naɗa shi akan cewa wannan shine ra'ayinmu. In ba haka ba, to sai dai mutum ya magana tasa ta ƙashin kansa idan dama ta bashi wannan. To a nan maganganun Professor Mai Bushira a fahimta ta sun ƙunshi na ɗaya, kamar kwamiti, ra'ayin kwamiti ba a gamsar da shi ba, wanda a cikin kwamitin nan akwai Malam Abba Koki, a cikin kwamitin nan akwai Malam Abubakar Umar Rijiyar Lemo, Abubakar Kandahar, a cikin kwamitin nan akwai Professor Zunnurain, kuma cikin kwamitin akwai Professor Muhammad Babangida. Wayannan mutanen mun tabbatar da idan maganganun Malam Lawan ba su gamsar da Malam Mai Bishira ba, zai wahala Malam Mai Bishira ya ari bakin su ya ci musu albasa ya ce su ma wai maganganun Malam Lawan bai gamsar da su ba. Kaga ya rage kenan, bai kamata ɗaya daga cikin membobin kwamiti ya zo ya faɗi ra'ayin kwamiti ba. A bar kwamiti a bisa ƙa'idojinsa ya wallafa rahotonsa ya miƙa wa gwamnati. Idan rahoton ya zama ya halatta a gaya wa duniya, sai a gaya wa duniya. Idan kuma ma kwamiti ya yanke ko ƙa'idoji sun nuna zaman lafiya sun nuna cewa a bar rahoton ba sai an bayyana shi ba, wannan kuma ya within the discretion na gwamnati ko hukumar da ta kafa wannan kwamiti ɗin. To Malam Mai Bishira ba shine shugaban kwamiti ba, mai girma Wazirin Kano shine shugaban kwamiti. Malam Mai Bishira ba shine sakataren kwamiti ba, sakataren kwamiti shine Malam Sagagi. Kuma ba mu samu a bayanai an ce an wakilta shi ya yi magana da yawun kwamiti ba, amma nan ya yi magana da yawun kwamiti ya ce ba a gamsar da su ba, ba a gamsar da shura ba. In ya ce ba a gamsar da shi ba, yana da haƙƙi a matsayinsa na mutum.